Ai wasu dole ake musu. Ake Kama su.
Kamar yaya?
Kama su ake yi idan sun zo gari sai su ɗebi samari. Don haka idan ma ba za ka shiga ba, kashe ka za su yi. To wasu dole. To irin waɗannan dan an musu afuwa ai babu laifi. Maiduguri an yi afuwa. 'Yan ta'addan da suke Neja Delta an musu afuwa. Ka fahimta?
Wato afuwa ba laifi ba ne kenan.
Afuwa ba laifi ba ne, domin son ake yi a samu zaman lafiya. Waɗanda aka matsawa aka kama su akan dole aka mai da su 'yan ta'adda. Dan sun zo ana cewa a same su domin su shigo cikin al'umma, babu laifi. Yanzu lokacin Masari ai ya yi haka da 'yan ta'adda. Ya kulle zaman lafiya da su lokacin Masari.
A Jiga, a Katsina.
A Katsina. Haka kuma za ka ga a lokacin Kaduna, mai girma gwamna Uba Sani shi ma ya yi da su. Ka fahimta?
Kuma an samu sauƙi kenan.
An samu sauƙi. Yanzu kamar misali ka ga Zamfara ma lokacin Matawalle ya yi maslaha da su, har suka nemi a cikin mutanensu a ba su wani abu, kamar inda in sun tare su ce a ba su babur, in ba haka ba za su kashe mutum. Kaga dole ne zai sa ka sayo babur ɗin nan ka ba su. To haka gwamnatin Zamfara ƙarƙashin Matawalle ta dinga yin wannan. Suna buƙatar mota, suna buƙatar menene, duk Matawalle saboda kishin mutanensa da suke hannunsu. Don haka su kuma suka yi alƙawarin za su sako mutanensu. Mai laifin Matawalle? Amma kaga da ike siyasa ce, ka san duk wani gwamna ko wani jami'in gwamnati suna da malamai nasu na kansu wanda 'yan koransu ne.
Wani irin malamai kenan?
Malamai haka namu.
Masu musu addu'a ko kuma masu
Ba masu musu addu'a ba, masu musu propaganda. Ka fahimta? Wanda kaga yanzu Matawalle babu irin jarima da ba a yi masa ba. An ce ya ba su babur, ya ba su mota Hilux, ya ba su menene. To ai dole ya ba su saboda ga agirman ɗin da aka yi da shi. Sannan dole ya ba su saboda a sako mutanensa. Shi a lokacin mutanensa sun fi duk wannan abin da Matawalle ba yana gwamna.
Kamar yadda yanzu na Katsina ake ganin cewa yana so ya hakan kenan misali.
Yawwa, ka hakan na Katsina ma ina so yi wannan. Amma na Matawallen shi ne muke so mu warware wa mutane. Ba don wani abu ba, ba a cewa ya yi akan haka, ya yi akan ta'addanci. Gwamnatin Najeriya lokacin Yar'adua an yi wannan, lokacin Obasanjo rikicin ma bai yi ƙarfi ba an yi wannan, lokacin Buhari ma an yi wannan. To don haka idan Matawalle ya yi har aka zo ana zargin sa cewa ina ɗaura 'yan ta'adda gindi, kaga zargi ne na banza. Ba gaskiya ba ne, ina zuwa.
Ka sani dangane da shi abin da ya faru a jihar Zamfara ɗin da ake zargin shi Matawalle da
To ai abin da ya sa Zamfara kamar su ɗina ne.
State ɗinka.
Babu abin da ban sani ba a Zamfara, duk abin da za a yi. Amma kaga lokacin ka duba Dauda Lawan kafin ya zama gwamna, Nana ina masa propaganda. Kafin ya zama gwamna ina cewa al'umma Zamfara su zaɓe shi.
Ka tallata shi.
Ba don wani abu, na tallata shi inda ya kamata.
Duk da yana jam'iyyar
Amma magoya, duk da ina jama'iyyar PDP, ni kuma na banna wa Matawalle ina jama'iyyar APC, amma na ƙi yarda da shi. Kaga shi yasa ake cewa duk mutumin da bai ji bari ba to zai ji hoho. Kaga can naje ina masa yaƙi, amma mutanensa maganar da ne akan Matawalle suka fito ba irin zagin da za su samu da zagi da cin mutunci, sun mance shekara 3.
Mutanen wa kenan?
Mutanen Dauda Dare. Kuma ba wata uwa da Dauda Dare isi na namuni, kawai dai ni na ga cewa a lokacin Ɗauko shi na yi, wallahi azimu ina gaya maka, banda wani lokaci da zan je maka ibani miliyan 5.
Shahada kai ka ɗauko shi ma kenan.
Idan ya taɓa bani kwabo, Allah ya tona asirinsa idan bai faɗa wa sauran jama'a ba. Duk wannan abin da nake masa, kuma ka sani ni ina zuwa tukuna, ka sani ni ɗan siyasa ne ni mai tsada wanda ba a iya sayi na da kuɗi. Haka a lokacin na yi kuskure, tunda lokacin ban yi tallan na ba Matawalle. Kaga da na yi tallan Matawalle da ya zama muna alheri. Kuma yanzu mutanen Zamfara suna da zaɓi su duba da gwamnatin Matawalle da shi gwamnatin Dauda Lawan, wanne ne ififita tsaro, tsaro bai gumbara ba a kansu, wanne ne ifi rage ta'addanci? Amsar ita ce mutanen Zamfara za su ce maka a lokacin Matawalle ba a samu ta'addanci ya burin ƙasa irin Dauda Lawan ba, domin Dauda Lawan ya ce ba zai sasanci da su ba, Ba zai yi wani abu da shi ba. Kaga yanzu idan mutanen Zamfara sun komo sun ce suna son Matawalle ya komo ya tsaya takara, suna da ‘yanci, ba wannan isa ya hana su, domin suna ganin jiya ta fi yau. Gwamnatin Matawalle ta fi gwamnatin Dauda Lawan albarka a game da kare jininsu da tsokarsu. Don haka idan mutanen Zamfara sun ce za su bi mai girma Matawalle ministan tsaro, su kankame shi sau da kafa, su ce dawo, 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 kamar yadda lokacin Shekarau da i mulki suka ga cewa mulkin nan bai gamshe su ba, suka je suka ɗauko Kwankwaso, idawo, idawo, kuma idawo ɗin. Kaga wannan duk zaɓin al'umma ne. To mutanen Zamfara suna da zaɓi, in ma su komo su ce su maƙalƙale Matawalle, kuma ni ma ina ba su shawara, tunda har suka fara kokawa, to su fito ra'ayinsu i zama na Matawalle ne, Matawalle suke so, shi za su yi, su suke ƙauna, saboda bambancin zaman lafiya a lokacinsa ya inganta, ina zuwa, ya inganta fiye da a gwamnatin Dauda Lawal.
To amma misali wai
Don haka idan sun zo, wallahi ni ina bin ra'ayin mutane ne talakawa, ba abin da ya shafe ni da kowanne mutum.
To amma wai kada a ce wai saboda ka fito ka ƙalubalance shi ko kuma ka faɗi wani abu da ya danganci Matawalle, idan sun fito sun yi maka martani dangane da wani abu da suke gani wato ka sauka ne daga layin da da sun san ka a kai kake na shi Dauda Dare, shi yasa suka fito suka yi maka ƙalubale. Shi ne kuma zai sa ka sauka daga wancan lamari ka koma ka ce kai ka koma za ka tallata Matawalle ko kuma kana so Matawalle ya dawo dawo a Zamfara?
To ai ba dan To ai ba dan wani abu ba. Duk inda aka je agolanci ba gidanka ba, duk ƙoƙarinka in gidan sai sun nuna baka da ƙoƙari. Ai can na je agolanci ne na ƙina kuma.
Amma fa ka so naka duniya ta ƙi shi aka ce.
To ni kuma da na so duniyar, duniyar sai ta ƙi ni ta gwamnan Zamfara Dauda Lawal, kuma duniyar nawa sai ta so ni, ɗanta ne ni. Mutanen Zamfara suka ce, "Kwamanda, abin da ka yi, ka yi daidai." Muka ce mu kuma yanzu Matawalle muke so i dawo, zo ya tsaya takarar gwamna, mu zaɓe shi don mu kada wannan gwamnatin ta PDP. Na ce mai isa? Suka ce tsaro ya fi inganta a lokacin Matawalle, don haka yanzu babu tsaro kwata-kwata a gwamnatin Dauda Lawal. To ka gani, wannan hukunci ne da mutanen Zamfara suka yanke. Ni kuma ba inda zan yi da su, domin ni duk harkar da talakawa suka goyi da bayanta, ni ma ina goyuwa da bayanta.
Amma duk ƙalubalantar da kai na Matawalle da nuna cewar ya gaza ta ɓangarori daban-daban, sai yanzu komanda ya gano cewar ashe shi Matawallen ya yi abin da ya kamata lokacin yana
To ai ba wani abu ba, za ka ga cewa inda aka san dattijo, idan kai kuskure ka fito ka gyara, shine dattintaka. Ka duba lokacin wannan Imamu na Malik, wasu mutane suka zo daga Jazirar Arab, sai suka yi masa tambaya akan i ba su amsa. Da aka koma gida, wani ɗalibinsa sai ya ce, "Malam, tambayar nan da ka baya ba haka take ba, akwai kuskure kaza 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 a cikin fitowar da ya baya."
A cikin fatawar da ya bayar.
Shi kuma wannan Balarabe na Jazirar Arab ina karɓar wannan bayanin sai ya tafi. Da gari ya waye sai Imamu na Malik ya ce, "Don Allah, ina wannan ita tambayar nan jiya na yi kuskure, don haka abin da ya kaza, abin da ya kaza shine asalin tambayar abin da take buƙata." To kuma lokacin kaga wancan an ji daga bakin Imamu na Malik, to kuma wani ya zo an ce ga gyara. Kaga idan wancan ya koma zai ce shi bakinsa da bakin Imamu na Malik, shi kuma wancan zai ce ni ma Imamu na Malik ne i faɗa ice kaza ice kaza.
Ya ji.
To don haka duk dattijan arziki, ba dattijo ɗan watan okari ba, ba dattijan banza ba da Hausa, idan ya ga kuskure sai ya gyara. Sannan idan ya gyara kuma i gane wannan mai gaskiya ne, wannan ba mai gaskiya ba ne, saboda a lokacin ya musu mummunan fahimta, to sai ka gyara, ka fita a wajen Allah, ka fita a wajen al'umma. Yau su Dauda da shekara 3 ne da wani abu da kuɗi suka bani na kare su, ai da sai su zo su ce ina kuɗin su tun da ban musu aiki ba.
To amma
Amma kaga yanzu da yake gaba ɗayansu mutane ne kamar butulawa a siyasa, akan magana da ni ta Matawalle ba za a zarge shi da wannan abun ba, game da shi da ofishin Nuhu ba da akan wannan yaro da aka kama. Ka san akan haka ne magana.
Amma ba irin maganganun banza da ba su faɗa mu ba waɗannan ɗan koren gwamnati. To don haka yanzu Matawalle ya fi su gaskiya. Matawalle zai komo 2027, zai tsaya takarar gona, kuma mutanen Zamfara sun ce afuwajan afuwajan shi za su margangalewa, kuma mutanen Zamfara suna masa fatan alkhairi, kuma mutanen Zamfara yanzu ya shiga zuciyarsu, sun ce ba wanda suke tare da shi sai Matawalle.
Amma shi Dauda Lawan gani yake ka samu matsalar tsaron ba daga shi ba ne ba, daga gwamnatin tarayya ne, tunda wani abin in yayi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kawo matsalar, ya kawo ƙarshen matsalar, sai ga kuma abin yana ƙara.
Daga gare shi ne. Mai isa ba zai yi sulhu da su ba? Mai dalili da sulhu da kashewa mutanen da ake, shi Dauda Lawan mai isa ba zai yi sulhu da su 'yan ta'adda ba?
Waɗanda suke kashe mutane za a yi sulhu da su misali?
To, Amerika ma tana sulhu da waɗanda aka kashe mutane, ka san da ita ce uwar tsaro a duniya. Idan abin ya gagare ta, ya aka yi da mutanen Afghanistan, ya aka yi da mutanen Syria, ya aka yi da mutanen Iraki? Kaga duk wannan abin ne ya gagare ta, ƙarfin nan soja ba zai yi a yi maslaha ba. Ka duba Somalia, da kansu suka gudu suka bar Somalia da aka ringa kashe musu sojoji, sai a ba mata su ringa rataya suna jan sojojin Amerika a daren ta tafi ta bar Amerika. To don haka yanzu ma mu ma ina tabbatar maka mutanen Zamfara suna tare da mai girma Matawallen ministan tsaro, kuma duk ina talaka ina tare da shi, ni ma ina tare da shi. Kuma nan gaba duk labarin da na samu, insha Allahu, a Zamfara zan zo in faɗa wa duniya su yadda. Sannan kuma na yadda da buƙatar mutanen Zamfara da suke cewa shi suke buƙata, za su ɗaɗɗafe shi su kai shi kai su tudun na tsira.